Muna sane da ƙalubalen da ake fuskanta a wasu yankuna, inji INEC. Shugaban hukumar zaɓen Najeriya ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce hukumar na lura da sanya ido game da yadda zaɓuka ke gudana a faɗin ƙasar. Ya ce hukumar ta samu rahotannin wasu 'yan matsaloli da ake samu, to sai dai hukumar a shirye take wajen magance matsalolin. A yau ne dai hukumar ke gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin Najeriya. Farfesa Mahmud ya ƙara da cewa burin hukumar da shine tabbatar da an samu sahihin zaɓe da kuma ingantacce a ƙasar. Farfesa Yakubu ya ce wannan dai shine karo na farko da hukumar ke gudanar da zaɓe kamar yadda aka tsara ba tare da ɗage zaɓen ba. Ya ce ana ci gaba da zaɓe ne a faɗin ƙasar, kuma na'urar BVAS da ake amfani da ita tana aiki yadda ya kamata a wurare da dama a faɗin ƙasar. Ya ce rahotannin da hukumar ke samu daga ofisoshin hukumar na jihohi da na birnin tarayya na nuna cewa ƙorafe-ƙorafen da jama'a ke yi game da aikin na'urar BVAS na ci gaba da raguwa.